Abin nan kafin shi wannan abin ne babu.
Shi na wannan magunguna wanda wannan gwamnati mai albarka ta samar. Banda wannan kuma, mai girma gwamna, ka ba mu umarni mu raba sabulai da kuma wato drum drum ko robobi na wanke hannu ga waɗannan gurare da mutane ke taruwa. An raba waɗannan kayayyaki kuma mutane na amfani da su don tabbatar da cewa an daƙile yaduwar wannan cuta a jihar Kano. Banda wannan, gwamnatin jihar Kano ta samar da wannan sinadari na sanitizer, mai girma gwamna, wanda ake raba shi irin waɗannan gurare har da waɗannan kasuwanni, mai girma gwamna, domin dai a tabbatar cewa an kare rayuwar al'ummar jihar Kano, musamman ma mutane da suke zuwa kasuwannin nan domin hada-hada. Girma gwamna, dole a yaba musu saboda dukkaninsu sun yi mana jawabi, an tanaji dirrika da sabulai da kuma hand sanitizer, wanda duk wanda ya shigo kasuwa, duk gate gate an ajiye waɗannan dirrika, duk wanda ya shigo kasuwa zai wanke hannunsa, sannan kuma za a bashi wannan safa ya sa kafin ya shiga ya kasuwanci. Sannan kuma su kansu masu shaguna sun dawo alkawarin cewa shagunan da da mutum 10 suke shiga, yanzu mutum 5 ne za su shiga, sai sun gama kasuwanci sannan su fito wasu ƙara shiga, domin dai a tabbatar da cewa an yi wannan abin da ake kira social distancing, wato ba da tazara tsakanin mutum da mutum. Mai girma gwamna ba bai tsaya nan ba, kuma ya ba da umarni cewa a bi kasuwannin nan ɗaya bayan ɗaya a yi musu feshi na wannan magani. Kamar yadda kuke gani, ga waɗannan injina da mai girma gwamna ya samar a jihar Kano, har da automatic gashi a cikin mota, wanda za a bi kasuwannin nan a feshe su da maganin chlorine wanda zai kashe wannan ƙwayar cuta ta coronavirus da sauran ƙwayan cututtuka da za su iya kawo cuta ga al'umma. Banda wannan kuma akwai chemical DDBP wanda ake fesawa, shi ma za mu fesa shi a cikin kasuwannin nan, wanda zai kashe sauro da sauran ƙwari da za su iya kawo cuta ga al'ummar jihar Kano. Banda wannan, mai girma gwamna, kuma akwai ma'aikata na REMASAB wanda suke bi duk kasuwannin nan ana share su. Ko a yau, mai girma gwamna, a cikin kasuwannin nan biyu an kwashe sama da tifa 100 ta shara a cikin waɗannan kasuwanni domin
Wallahi wani sai ɗauka da ƙwace da kai, kai ma kake fitowa kake sai aka sayar cikin kasuwanni. Duk abin da ya shafi ɗan kasuwannin, mai girma gwamna, mu ba za mu manta ba, tun lokacin da aka gobara mun ga irin gudunmuwar da ka bayar. Mun zo gurin ka dab da sallah asuba, ni da wancan MD da ta fi sani ƙofar mata, ka fito ka nuna mana dukkan abu, kace duk abin da za a je a yi. Kuma daga ƙarshe, mai girma gwamna, duk abubuwan da aka faɗa an cika. Kuma mai girma gwamna, yanzu aka ƙara samun wani iftila'i, ba ma a ƙasar nan ba, a duniya gaba ki ɗaya. Mai girma gwamna, ka jajirce kan maganar kasuwa, kullum zancen ka kasuwa, duk inda muka za ka ce a kasuwa. Da mai girma gwamna, lallai da gaske kana kishin kasuwa. Kuma mai girma gwamna, duk ɗan kasuwan nan gabaki ɗaya da kai da mataimakin ka 100%, wallahi abin da muke faɗa ma a baki shine a zuciya mu, muna kishin ka, muna ƙaunar ka, muna son ka, kuma muna maka fatan alheri. Ko mai girma gwamna, MD nan shi ma namu na kasuwa, Alhaji Uba Zubairu ya kasa, shi ma yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, da shi da duk daraktocin sa suke cikin wannan kasuwa, suna kula 'yan kasuwa, suna duba lamarinsu. Na haka, mai girma gwamna, muna ƙara gode maka, mai girma gwamna. In Allah ya da, mai girma gwamna, duk wata hidima ta ka, mai girma gwamna, kai da mataimakin ka da duk sauran jagororin ka, za mu nuna maka mu 'yan kasuwa na cikin wannan kasuwa, sama da mutum miliyan 1.800 kullum suke shigowa su ci wannan kasuwa su fita. Za mu nuna ma mu 'yan halak ne, mai girma gwamna. Mun gode ƙwarai da gaske.
Kayan aiki ya san kayan aiki ne na feshi, kayan aiki ne na kashe cututtuka, kayan aiki ne kuma na korar wannan ciwo da hana shi yaɗuwa ga al'ummar jihar Kano. Wannan kasuwa ta Muhammadu Abubakar Rimi, kasuwar Sabon Gari, ita ce tafi kowace kasuwa girma a Najeriya nan ta yau da ma Afirka ta Yamma. Saboda haka muna tabbatar muku wannan kasuwa za mu gyara ta kamar yadda muka gyara kasuwar Kantin Kwari. Za mu yi tituna a cikin wannan kasuwa, za mu yi manya-manyan gine-gine a wasu wurare a cikin wannan kasuwa, sannan kuma ƙananan 'yan kasuwa za mu duba al'amarinsu kamar yadda muka duba al'amarin ƙananan 'yan kasuwa a kasuwar Kantin Kwari. Kamar yadda kuka sani, wannan kasuwa kusan kowace shekara takan fuskanci gobara saboda amfani da wutar lantarki. Sannan muka haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya Muka sa wutar wato mai ƙarfi, mai amfani da ƙarfin rana. Na tabbata wannan aiki ba sai an tambaye ku ba, kun gani, saboda wannan ciwo na coronavirus. To wannan zama a gida, zaman ya zaunu kuma an ɗau lokaci. To alhamdulillahi, ana samun ci gaba wajen yaƙi da wannan ciwo.
Saka ma da alheri.
Amma ba ma son kuma wani ciwon kuma ya shiga bayan coronavirus, mu samu stomach virus, wato virus na ciki saboda yunwa. Ba ma son wannan virus ɗin ya shiga. Kuma tun da shugaban ƙasa ya sassauta wannan zama a gida, to mu kuma mu ma sai muka ƙara sassauci a kansa. Kwana 3 da muka bayar, muka ce to ya kamata kuma kasuwannin nan su ma a bar su a yi haba-haba a wannan lokaci, domin waɗansu suna da kayayyaki a cikin store ɗinsu, amma saboda an rufe, babu iska, babu kuma a saya a tafi da shi. Waɗansu kuma suna da lokaci ma da yake an riga an rubuta a jiki, bayan wannan ranaku wannan magani ko abinci ko menene bai kamata a yi amfani da shi ba domin ya lalace. To kun ga duk wannan asara ce ta 'yan kasuwa, amma dole ce ta sa aka shiga wannan yanayi. To amma kuma wannan yanayi ya kamata a buɗe shi domin 'yan kasuwa a rage musu asara. To saboda haka muka ce a buɗe wannan kasuwanni, amma fa akwai abubuwa guda uku. Na farko, wannan safa da muke sawa ta baki da hanci. Dama kun saba da safa ta kafa, kun saba da safa ta hannu. To yanzu wani ibtila'i ya zo da wata irin safa wacce take in ka sa ta sai a ganka kamar wani dodo. To amma ai babu yadda za a yi, yadda zamani ya zo da haka za a tafi da shi. Saboda haka wannan kasuwa da sauran kasuwanni, shugabanninku sun yi alkawari duk wanda zai ci wannan kasuwa za a bashi wannan safa ta baki da hanci. Sannan kuma akwai magani da ake sawa da ruwa da sabulu a wanke hannu kafin a shiga wannan kasuwa ko an fito daga wannan kasuwa, saboda wannan cuta tsoron sabulu take yi. Sannan uwa uba kuma muka ce amma feshe ma kasuwar duka, domin duk cututtukan da suke ciki, banda ma na coronavirus, kowace irin cuta ta malaria, sauro, wane ne, kyankyaso, duka mun kawo magani domin a kashe waɗannan, domin a tabbatar da lafiyar 'yan kasuwa da masu cin wannan kasuwa. Kuma an hana cunkoso. Shi ma za a shiga kantinan ku, kada a shiga cikin kanti a cika kanti, ɗan guri ƙarami ana numfashi, to ta nan ake kamuwa da wannan ciwo. Saboda haka lalle a hana cunkoso a lokacin da ake cin kasuwa a wannan kasuwa. Sannan kuma mun gaya muku cewa wannan kasuwa idan an bi waɗannan ƙa'idoji, to nan gaba za mu duba ƙarin rana kamar yadda 'yan kasuwa suka nema, saboda a sa rana wanda yake akwai bankuna suna aiki, to wannan ma za mu duba wannan. Sannan kuma can kuma daga ƙarshe za mu ga yadda za mu cire wannan takunkumi ma 100%, yadda kasuwa za ta ci gaba da ci kamar yadda aka saba. Amma sai mu ci gaba da addu'a domin Allah ya yaye mana wannan annoba.